Wai cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba, sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗe ta maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. Ba Allah ba ne ya faɗa, ba kuma manzon Allah ba ne ya faɗa. Domin idan aka ce haƙƙi in na Allah ne shi zai yafe, amma na bayi ba zai yafe ba sai bayin sun yafe, kenan ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe bai zama Allah ba kenan. Ashe abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya duk mallakar wuya ne.
To alhamdulillah, yan uwa kun saurari maganar malam da yayi, yake cewa idan laifi tsakanin mutum da Allah ne, Allah na iya yafewa, amma duk wanda ya ce a laifi tsakanin bawa da bawa Allah baya yafewa, to kaman hakan malam yana nuna kaman gajiyar da Allah ne, saboda Allah zai yafe laifin da ke tsakaninka da shi, kuma zai yafe laifin da ke tsakaninka da bawa. Ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana cewa ba a yafe, Allah ba ya yafe abin da ke tsakanin bayi da bayi, ya ce to kaman Allah bai cika ba kenan ma, kaman an tauye wani abu na Allah. Kuma ya ce da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Da ƙarshe ce duk wanda ya faɗi wannan magana ya yi kuskure cewa Allah baya yafe laifi da ke tsakanin bawa da bawa. To alhamdulillah, za mu koma wajen ashari'ul asli, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu jiya abun yake. Wannan abun ya zo tunda ya ce Allah bai faɗa ba kuma manzo Allah bai faɗa ba. Da mu ji wajen manzo Allah mu gani shin ya faɗa irin wannan maganar ko bai faɗa ba. Saboda haka za mu karanta hadisai guda biyu insha Allah, za mu karanta kuma maganganun malamai su ma kaman guda biyu. Na farko za mu karanta hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi mai lamba 2449. Hadisin yana cewa حدثنا آدم بن أبي إياس حدثنا ابن أبي ذئب حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة. إسناد ya zo kare kan hadisin ruwayan sayyidina Abi Hurairah, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat lahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu. Duk wanda ya kasance yana da wani abu da ya zalunci wani, da ya zalunci wani dan uwansa, to maza maza ya tabbatar da ya maida wannan abun, ya koma da wannan abun, qabla an la ya kuna dinarun wala dirham, tun kafin a zo ranar da babu dirhami babu dinari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, manzo Allah ya ce in kana lahu amalun salihun, idan yana da wani aiki kyakkyawa lokacin da mutane suka suke neman haƙƙinsu, kaga ran tashin kiyama kenan, sai manzo Allah sai ce ukiza minhu, za a riƙa cirowa daga aikin ka kyakkyawan aiki, aikin da kai mai kyau, za a riƙa ɗibo wannan aikin ana ba su, za a riƙa ɗibowa wanda ka cuta da wanda ka zalunta, bi qadri mazlamatihi, gwargwadon yanda ya zalunci mutane. Manzo Allah ya ce wa in lam takun lahu hasanatun, idan kuma shi wannan mutumin da ya zaluncin ba shi da kyakkyawan aiki, inji manzon Allah, manzon Allah ya ce ukiza min sayyi'ati, sai a ringa ɗibowa daga min sayyi'ati sahibihi, sai a ringa ɗibowa daga zunubi, daga munanan abubuwan da shi wanda ka cuta ya aikata, sai a ringa ɗibowa sai ana zuba maka. Kuma idan aikinka ya ƙare sai a ringa ɗibowa ana zuba maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fahumila alaihi, kai zaka ɗauki wannan. To kaga inda ce Allah na yafewa, to wannan maganar ba za ta zo ba, wannan maganar ba za ta zo ba. Sannan ga hadisi na biyu, wannan ruwayan Bukhari kenan. Yanzu za mu koma ruwayan Muslim, shi kuma mu ji abin da shi ma Imam Muslim ya faɗa akan wannan. Bara mu buɗe Imam Muslim, shi ma wannan ruwayan Bukhari kenan. To ga kuma ruwayan Muslim shi ma a wannan. To sai mu haɗa kuma da maganar malam, sai mu auna mu gani shin maganar yana iya yiwuwa haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Muslim, shi kuma hadisi na 2581, shi ma ruwayan Abi Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa atadruna man al-muflis, wai kun san waye wanda ake cewa al-muflis? Manzo Allah yake tambayar sahabbai, kun san wanda ake cewa bashi da komai, wanda bashi da komai, wanda aka mishi wasoso? Qalu al-muflis, sai sahabbai suka ce ai al-muflisu fina, al-muflisu fina, wanda aka yi wa wasoso a cikin mu, man la dirhama lahu wala mata'a lahu, wanda bashi da dirhami, wanda bashi da komai, shine wanda aka yi wa wasoso. Sai manzo Allah sai ce innal muflisa, haqiqa wanda ake cewa muflis, wanda aka yi wa wasoso, wanda bashi da komai, kaman a wani Hausan kaman ka ce matsiyaci, wanda bashi da komai, shine manzo Allah ya ce min ummati, daga al'ummata, ya ce yati yawmal qiyamati, wani ne wanda zai zo taron tashin alqiyama, bi salatin, da sallah, wa siyamin, zai zo da azumi, wa zakatin, zai zo da zakka da yawa, wa yati, amma kuma za a zo da shi kad shatama haza, Wa qazafa haza wa akala mala haza, ya cuci wannan, ya zalunci wannan, ya yi wa wannan kazafi. Ku ji karatun da kyau, ya yi ma wannan kazafi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to wannan wasa faka dama haza, ya zubar da jinin wannan, wa daraba haza, kuma ya daki wannan. Manzo Allah ce fayyuda haza min hasanati, sai a ringa ɗiban abubuwan nan da ya zo da su masu kyau, su sallan nan, su azumin nan, su zakan nan, sai a ringa ɗiba ana baiwa wanda ya zalunta, sai a dinga ɗiba ana baiwa wanda ya zalunta. Wa haza min hasanatihi. To idan kuma manzala ce fa in faniyat, idan a hasanatu, idan abu kyawawan aikin suka ƙare, manzala ya ce hasanatu qabla an yuqda ma alaihi, kafin ya gama biyan bashin da yake kan shi. Kun ga Allah bai yafe ba kenan tunda an zo ana maganan biya. To sai a zo a ɗauki wannan abun, sai a zo a ɗauki wannan abun wanda idan wanda ya zo da shi mara aikin shi mara mai kyau in ya ƙare, to sai kuma a dawo kuma manzo Allah sai ce sai a zo kuma a ringa ɗiba ukiza min kaɗa yahu, min kaɗa yahu, sai a ringa ɗibowa daga munanan ayyukansu, faɗori hat alaihi, sai a ringa jefa mishi, ana zuba mishi, ana zuba mishi, ƙarshe dai kuma zai tashi ba komai, sun maɗori hafin nari, sannan sai a jefa shi a wuta. Ya zo da aiki gashi nan tarin aiki, in ji manzon Allah a ruwayan Muslim, ya zo da aiki da yawa, amma kuma saboda ya cuci wannan, ya zalunci wannan, ya ci kuɗin wannan, ya ci wannan, sai a haɗa a biya su da wannan aikin. Idan abin da aka biya bai ƙare gama biya ba, sai ringa ɗiwa kuma su kuma daga zunubansu ana lafta mishi, ana lafta mishi. To kaga har shi Imam Muslim a Fathul Bari ƙarƙashin wannan aya yana Imam Fathul Bari a sharhin wannan hadisi yana kafa hujja da wala taziru waziratun wuzira ukra, yana kafa hujja da cewa wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. To kaga wannan ya nuna cewa Allah bai yafe ba kenan. Kuma dama wannan an kashi ne a babi na tahaziri. Kamalan Allah ya kai ya yafe dukkan, ya yafe maka, ya yafe ma wanda ya yafe maka, ya yafe ma wanda ka cuta. Kamalan Allah ya kai, in Allah ya ga dama zai haka, wa ma zalika Allah bi aziz. Amma kuma gashi manzo Allah ya gaya mana Allah yana da iko, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah ba azalimi ne, baya zaluntan kowane irin bawa. To yanzu sai mu koma cikin maganganun malamai a gurguje. Ga littafin nan a Riyadus Salihin a cikin babi na biyu, babu tauba. Manzo Allah gashi nan Imam Nawawi yake cewa qala al ulama wa at-taubatu wajibatun min kulli dhanbi. Yace tuba daga kowane irin zunubi wajibi ne. Fa in kanat ma'asiyatu bainal abdi wa bainal lahi ta'ala tata'allaqu bi haqqi adami, la tata'allaqu bi haqqi adami falaha salasatu shuruɗin. Yace idan haƙƙi tsakanin Allah da bawa ne, tana da sharuɗa guda uku. Yace na farko an yi quli anil ma'asiyati, ya bar aikin saƙon, ya fita daga saƙon, wa an yandama ala fi'liha, sannan kuma ya ringa nadama akan aikatawa. Sannan na uku an ya azima Allah ya uda ilaiha abadan, sannan kuma ya daura niyya a zuciyarsa bare ƙara aikata wannan ba. Wannan ka aikata wannan to ka samu taubatan nasuha da ake magana. To sai Imam Nawawi ya ce fa in fu'ida ahadu salasati, idan aka rasa ɗayan guda uku a cikin wannan abun da aka lissafa, lam tasiha taubatu, tubansa bata inganta ba. Sai ya ce wa in kanat ma'asiyatu tata'allaqu bi adami, idan kuma cutan ko zunubin ko laifin ya rataya da haƙƙin wani ɗan adam, ya ce to fa shuruɗuha arba, sharuɗinta guda huɗu ne. Hazihi salasatu, wannan ukun da aka lissafa, sai ce wa an yabra'a min haqqi sahibiha, sannan ya kuɓuta daga haƙƙin abin ma'abocin wanda ka zalunta. Fa in kanat malan aw nahawahu, idan kuɗi ne ka zalunci mutum, to raddahu ilaihi, tubanka bai karɓo ba sai ka maida masa. Wannan malaman fiqh wannan ittifaqan ne, ba wani malamin ma da ya ba lokaci na ga tambin ya kusa cika, da na karanta muku maganar Imam Qurtubi, abin da ya zo a cikin Jami'ul Ahkamil Qur'an, shi ma ku ji. Wannan ittifaqi ne na malamai cewa haƙƙi na ɗan adam tsakanin bawa da bawa Allah baya yafewa, ba wai dan an gaji da Allah ba, a Allah ne ba zai yafe ba. Saboda idan aka ce za yafe, to mutane nawa aka cuta? To shi sa Allah shi ba ruwan shi, amma inda tsakaninka da shi ne yana iya gafarta komai. Sannan kuma Allah a ganin damansa zai iya yafe tsakaninka da wancan da tsakaninka da wancan, kai ma ya yafe maka. To amma dai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ga hadisai mun karanto. Wannan shi yasa malamai suke cewa babu wannan maganan cewa ba a yafe kaza, ba a yafe kaza. Shi a addini ba a yanke hukunci a ce duk wanda ya faɗi magana ba daidai ba ne ko ƙarya yake, wannan ba daidai ba ne. Akwai malamai sun tattauna wannan mas'ala da yawa, saboda yanayin ɗaukan abun baya ba lokacin da za mu yi bayani mu ɗauko maganan malamai da sauransu. To amma dai insha Allah wannan ma mun wadatu da wannan, Allah ya samu dace.